Harin Amerika da Isra'ila ga ƙasar Iran kamar faɗan ɓarayi ne wajen raba kayan sata. Harin Amerika da Isra'ila a kan ƙasar Iran kamar faɗan ɓarayi ne wajen raba kayan sata. Faɗan Amerika ko harin Amerika da Isra'ila ga ƙasar Iran kamar faɗan ɓarayi ne a wajen raba kayan sata. Yan uwa musulmi, duk wanda bai fahimci haka ba ya yaudari kanshi, ya kuma yaudari jama'a. Kada ka ƙara, kada ka rage in za ka tattara duk abin da kake ji a wajen 'yan jaridu ne ko a wajen 'yan social media ne game da harin da Amerika da Isra'ila suka kai ƙasar Iran. Har wannan harin ya yi sanadiyar mutuwar jagoran addini na ƙasar Iran. To wannan ba komai ba ne illa faɗan da ɓarayi suke yi idan sun zo raba kayan sata. An je an zubar da jinanan mutane, an ƙwato dukiyoyinsu, an zo wajen rabo sai aka yi faɗa. Wannan na cewa ni ke da kaso kaza, wancan ma yana cewa ni ke da kaso kaza. Yanzu a saka alƙalanci cikin su zaka ba gaskiya. Dukkansu sun zubar da jinin mutane, dukkansu sun sace dukiyoyin mutane, sun zo wajen rabo sai suka yi faɗa. In an saka alƙalanci ba za ka ba gaskiya? Ai duk marasa gaskiya ne. Hukuncinsu hukunci ne ɗaya, duk za a masu hukunci bai ɗaya. To haka matsalar take game da harin Amerika da Isra'ila ga ƙasar Iran. Amma kafin mu nisa jama'a, na faɗi kalmar Isra'ila don ku gane, don ita ce ta shahara, amma ba daidai ba ne ce ma ƙasar Yahudawa ƙasar Isra'ila, kuskure ne babba. Domin Isra'ila sunan annabin Allah ne, Annabi Yaqub, illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi. Don haka a hirɗinku kada mutum ya ce ma ƙasar Yahudawa ƙasar Isra'ila. Ni ma na faɗa don ku gane kawai, don shi ya shahara da wannan aka fi saninta. Don suna ne wanda su suka zaɓa ma kansu shi, amma ba su da alaƙa da wannan sunan, ba su da alaƙa da annabin da ke da wannan sunan. Kamar ka ce Kiristoci, kuskure ne ce ma Kiristoci Kiristoci, don ƙarya ce, babu Kirista, babu addinin Kirista. Annabi Isa ɗan Maryam shi kaɗai ne Kirista. Shi Allah ya ce ma Masihu, ma'anan Masihu Kirista. Da haka babu Kirista, ba Kiristanci, ƙarya ne. Nasara suka fake da sunan Annabi Isa Masihu, sai suka ce sunansu Masihiyu. Amma a musulunci bai halatta ka ce ma Kirista Kirista, don ka girmama shi, ka mutunta shi. To haka in ka ce ma ƙasar Yahudawa Isra'ila, ka mutunta su. Don Kiristoci sunan da Allah ya kira su da shi, na farko ya ce masu ahalu kitab, na biyu ya ce masu ahalu injil, na uku ya ce nasara. Wa'annan su ne sunayen wa'anda suke kiran kansu Kiristoci a yau da ma kafin yau. Sun fake ne da sunan Annabi Isa, kamar yadda wasu jahilan musulmi 'yan ɗariƙu suke cewa su Muhammadawa ne. Sun jingina kansu ga Muhammadawa, sun ce su Muhammadawa ne, wato suna cewa su mabiya Annabi Muhammadu ne akan ƙarya, mabiya alhali su mabiya waliyai ne da jagoransu na ɗariƙu. To haka abin yake. To duk wanda ya dubi alaƙar take gudana tsakanin Amerika da ƙasar Yahudawa Da Iran zai gano abu guda ne. Kawai abin da ya faru yanzu ko ya faru irin faɗan ɓarayi ne a wajen raba kayan sata. Domin duk abin da ƙasar Amerika ta yi ga musulunci, ga musulmi, na cin mutunci, na gaba, na ƙiyayya, Iran ta yi kwatankwacin shi. Duk abin da ƙasar Isra'ila ta yi na gaba da kisan kai da kisan gilla da kisan kiyashi ga musulmi, Iran ta yi irin shi. Fara ɗaya suke rabawa, abu ɗaya suke yi, babu saɓani, ba faɗa tsakaninsu. ‘Yan uwa ne masoya juna, masu ƙaunar juna. Da haka duk wanda ya yaudare ku har Khomeini ya zo, sharuɗa da ayyukan da Amerika ta ba sha bai cika su ba ne, kuma ya kasa cika su. Da suka yi faɗa da shi, suka kawo gwamnatin juya hali a Iran, don su ma bisa ga yarjejeniyar za su yi masa aiki na gama da musulunci da musulmi. Shi za kuka ga Khomeini wanda ya halaka shekarun baya, ƙasa uku ya hijira a cikinta. Ƙasa ta ƙarshe ita ce Faransa. Ko da aka yi juyin juya hali, da jirgin Faransa aka kawo Khomeini a Tehran. Duniya ta shaidi wannan, duniya ta ji wannan, duniya ta ga wannan. Don ku gano mutane ne masu aiki iri guda, kafirai ne tare da kafirai, azzalumai ne tare da azzalumai. Abu na biyu, kun sani lokacin da aka yi amfani da makamin da ake ce makamin ƙare dangi, abin nan me sunansa, nukiliya. Amerika ta yi nadama daga baya, kuma an yi zaman Majalisar Ɗinkin Duniya, an kai ƙarshen cewa ba za a sake amfani da nukiliya ba. Cikin wanda suka yarda da wannan yarjejeniyar akwai ƙasar Iran. A 1953 an yarjejeniyar cewa duniya a daina amfani da makamin ƙare dangi nukiliya. Iran kuma ta sa hannu ta aminta da haka. Amma Iran da yake munafuka ce, mayaudariya ce, maƙiyan Allah ne, mayaudara ne, sai suka zo ta bayan fage suna ta tanadin nukiliya a ɓoye. Amma saboda ƙawancen da ke tsakaninta da Amerika da ƙawancen da ke tsakaninta da Isra'ila, sai aka kau da kai kamar ba su abin da ke yi ba. Ai kun ga ƙasar Iraki da ke ƙasar sunna ce, ita tuhumar ta aka yi da nukiliya. Da aka tuhume ta, me ya faru? Ai Amerika ta zo da ƙawayenta aka yaƙi Iraki, aka kauda ƙasar Iraki, aka kauda shugabanta. Amma Iran tana nan ƙarƙashin ƙasa tana samar da makamin nukiliya, ba a komi a kanta ba. To sai daga baya Amerika da Isra'ila suka gano fa mutanen fa an ƙyale su za su yi ƙarfin da mu kanmu za su juyo a kanmu. To kaji dalilin kaima Iran hari da Isra'ila da Amerika suka yi, ba wai addini ba ne. Sannan irin ayyukan ta'addanci da Amerika da Isra'ila suka yi ga musulunci da musulmi, ko shi wannan Hamna da aka kashe, duk da hannun shi aka yi. Babu wani aikin ta'addanci da ake a Falasɗin, a Gaza, ba da hannun Khamenei, shugaban addini a Amerika wanda aka kashe ba. Duk abin da ke faruwa, kai zanga-zangan ma da aka yi a ƙasashen Larabawa, ƙasar Tunusiya, ƙasar Libya, ƙasar Egypt, ƙasar Pakistan, ƙasar Yemen, ƙasar ina ne, ƙasar ina ne, duk da hannun Khamenei nan. Wannan mutum da ya halaka, Allah ya kashe shi. Duk shi ya ba da gudunmawa, gudunmawa ta jarida, gudunmawa ta kuɗi. Duk abin da ya faru a ƙasashen Larabawa ya faru, aka tarwatsa ƙasashen Larabawa. Duk abin da ya faru a Afghanistan da hannun Iran ya faru.
Rasha ba ta samu cin nasara ba, in ma ta ci nasarar sai da hannun Iran. A ƙasar Iraki, Amerika ba samu damar kama Saddam da cin nasara a kan ƙasar Iraki ba sai ta hanyar Saddam, sai ta hanyar 'yan Shi'a. Bayan barna mai yawan gaske da Shi'a ta yi, ku tambayi security Najeriya, ku tambayi lauyoyin Najeriya, su gaya muku irin illolin da 'yan Shi'a suka yi a Najeriya. Har ƙarshe Najeriya ta ƙirga 'yan Shi'a, ƙungiyar 'yan Shi'a cikin ƙungiyoyin ta'addanci a Najeriya. Tun zamanin Buhari aka yi wannan sanarwar. Da haka gwamnatin Najeriya tana ganin Zakzaky da ƙungiyar shi 'yan ta'adda ne. Zakzaky kuma da ƙungiya ta irin take tallafa musu, kun san haka ƙwarai. Don haka kada a yaudare ku. Wa'annan mutane suna faɗa da junansu. Fatanmu Allah ya halaka azzalumi da azzalumi, ya fitar da mu tsakaninsu salon alun, ba komai, ba abin da zai same mu. Yaudara ce, cin amana ce. Wani zo ce muku yaƙin musulunci, yaƙin musulunci, ai wa'annan sun fi kusa da mu, don ko ba da ba komi sun ce musulunci, wa'ancan ko ba komi sun ce su kafirai ne. Ta aishi sharrin munafiki ya fi sharrin kafiri. Don haka sakamakon munafiki ya fi nauyi a gobe kiyama akan sakamakon kafiri. Da Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nari, su munafikai suna da ƙasa. Da ka sharrin Iran ga musulunci da ƙasashen musulmi ya fi sharrin Isra'ila da sharrin Amerika. Don haka kafirai ne bai ɗaya, aikinsu bai ɗaya, daraja ta ci gida kawai. Don haka ‘yan uwa musulmi, na faɗi abin da malamai suka faɗa wanda musulmi zai ɗauka a duk lokacin da fitinu irin waɗannan suka kunno kai. Ku saurara da kyau ku ji su. Abu na farko, bin al'amurra sannu a hankali. Idan labari ya zo, ba a ba da shi da ɗumi-ɗumin shi, ana bin abubuwa sannu a hankali. Shi yasa wannan matsalar ba mu yi magana kanta ba in ba yau ba. Abubuwa sun faru, mun ta bibiyar mu ji mai malamai suka ce, mun bi littattafai mu gani irin waɗannan matsalolin sun faru ya malamai suke yi. To sai muka fito da abin da malamai suka faɗa kamar haka, cewa in ana fitina, ana yaƙe-yaƙe, to kai ka tsoma bakinka, kada ka ba da labari da ɗumi-ɗuminsa irin abin da 'yan jarida suke yi ba daidai ba ne addinin musulunci. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma kana ribku fi shay'in illa zana wala nuzi'a min shay'in illa shana. Duk wanda ya bi al'amura sannu a hankali to zai yi nasara. Dan kada ka zama duk lokacin da matsala ta zo kai ne farko masu magana a cikin social media ko akan mimbari. Da haka abin da muka ji wasu malamai suna ta yi lokacin da abin ke faruwa ba daidai ba ne. Tsayawa za a yi, a yi karatun ta natsu har a gano manufar abun. Amma ka zo ka karanto mani ayatul Rumi, ka ce ghulibatir Rumu, haka kawo cewa wa yawma idhin yafrahul mu'minuna, cewa yancan suna da addini, wa'annan maguzawa ne. Don haka in masu addini suka yi rinjaye kan maguzawa a yi farin ciki. Don haka ya kamata a yi farin ciki ko a yi addu'a, a yi fata ta gari ga Iran. In ka faɗi haka ya nuna baka san abin da kake yi ba, baka san Iran ba, baka san addinin Iran ba. Addinin 'yan Shi'ar, 'yan Shi'a masu limamai 12 na Iran, addini ne wanda kafircinsa wallahi billahi tallahi daidai yake da addinin Yahudawa. Ka karanta littafin da malamai suka rubuta. Kamanceceniya tsakanin addinin Shi'a da addinin Yahudawa bai da wani bambanci. Na kada ka yaudari kanka, kada kuma ka yaudari mutane, ka dinga bin su abubuwa sannu a hankali idan sun faru irin wayannan. Abu na biyu, kar ka ku yadda ka yi hukunci kan matsalar yaƙe-yaƙe ko matsalar fitintinu sai ka gano bakin zaren. Kada ka kuskura ka yi hukunci akan matsalar yaƙe-yaƙe da fitintinu da suke faruwa sai ka gano bakin zaren. Yayin malamai suna cewa alhukumu ala shay'i far'un an tasawwure.
Kafin ka yi hukunci ka ce daidai ko ba daidai ba, sai ka san yadda abin yake. Da kawai ka ji an ce yau an wayi gari Isra'ila da Amerika sun halba makami ya zama sanadiyar mutuwar jagoran addinin Iran. Kawai ka hau mimbari, ka hau bakin, ka shiga social media, ka kafa loudspeaker, ka ɗauki loudspeaker, ka kafa kyamara kana magana. A'a, don magana ka hukunci ce. Don za ka ce an yi daidai ko ka ce ba a yi daidai ba. Cewa an yi daidai ko ba a yi daidai ba hukunci ne. Shi ko Allah yana cewa wala taqafu ma laysa laka bi ilm. Kakka bibi abin da baka da ilimin sa. Abu na uku, yin adalci. Ka zama adili. Domin cewar Allah wa idza qultum fa'dilu, da cewar Allah wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wannan kuma aikin malamai ne, ba aikin 'yan jarida ba ne, ba aikin 'yan siyasa ba ne, ba aikin 'yan social media ba ne. Da mu san nasi ba, wanda ya san nasi shi ke adalci kan matsala. To ka zama mai adalci. Al'amari na huɗu, alizimci Ahlus sunna. Don wallahi billahi tallahi Ahlus sunna a duniya jiya da yau su kaɗai ne kan daidai. Duk wanda bai sunna wallahi billahi tallahi halakakke ne, matacce ne. Da haka duk lokacin da ake rikici, binciki ina Ahlus sunna suke, ka koma can, don can gaskiyar take. Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'a wala tafarraqu. Lokacin annabi aka saukar da wannan aya, hablillahi kai ka sani Qur'ani yake nufi da hadisin manzon Allah. Hadisi wato Qur'ani da sunna su ne bi hablillahi, to kai riko da su. Da haka lokacin da ake rigima irin wannan, lalabi mai cije magana Ahlus sunna, ina ne ɓangaren Ahlus sunna, ina bakin Ahlus sunna yake, sai ka zama tare da su. Al'amari na biyar, auna abubuwa da sikelin Ahlus sunna, ba sikelin yan gwagwarmaya ba, ba sikelin yan gwagwarmaya masu aƙidar na ta'awunu fi mattafaqna alaihi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fi ma ikhtalafna fi, ba da wannan mizani ba. Dan shi wasu ƴan uwa suke bi, ƴan uwa ma masu dangana kansu da sunna, sai ka sun ɗauki wannan mizanin. Wai ni da kai mu dubi inda muka yi ittifaki, mu dubi wuraren da ni da kai mun yarda da su, sai mu taimaki junanmu wurin yin su. Inda ko muka samu saɓani, to a nan sai mu ma junanmu uzuri. Yanzu kamar maganar Dr. Abdullahi Gadon Kaya, yana cewa duk da cewa 'yan shi'a ne muna da saɓani da su, to duk da haka dai mai masu addu'a. Allahu akbar. Kaga wannan bai sa abin da yake faɗi ba. Dan shi'a kuma a mai addu'a Allah ya bashi nasara? Kaga san me ka faɗa? Kaga wannan bai san me yake faɗa ba. Ya auna abubuwa da mizanin 'yan ikhwan, bai auna shi da mizanin Ahlus sunna ba. Al'amura ko ana auna su ne da mizanin Ahlus sunna. Haka na ji shi ma Professor Mansur a kamar za mu zo mu ji hanya. Abu na bakwai, magana kan matsaloli manya irin waɗannan ba magana kowa da kowa ba ce. Malamai da shugabanni su kaɗai suke da abin faɗa a lokacin da irin waɗannan matsalolin suke faruwa. Kai a matsayinka na ɗan jarida ba magana ka bace. A matsayinka na ɗan social media ba magana ka bace. Da kada mu ji wani comment naka, kada mu ji wani abu naka, ka kama baki kawai kai shiru. Don haka Allah ya ce manyan al'amurra na zaman lafiya, na tsaro, manyan al'amurra na tabarbarewa tsaro ba haƙƙin kowa da kowa ba ne, haƙƙin malamai ne da shugabanni. Su kaɗai ake bari su yi magana a kai. Abu na tara, ya kamata musulmi fa ya san aƙidar alwala'u wal bara. Suwa ake jibinta, ake so, ake ƙauna, suwa ake gaba, ake hushi, ake adawa da su. In baka san wannan ba, sai ka zo kana tare kana ta ɓarna. Allah kuma ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasula. Yanzu saboda Allah, irin ɗan shi'a, shi'ar ƙasar Iran da ba su yarda da Ƙur'anin nan namu ba, mai surori 114, Ƙur'anin nan namu wanda ya fara daga Fatiha zuwa Nasi, 'yan fashi'a tun zamanin Iran, tun zamanin Khomeini ba su yarda da wannan Ƙur'anin ba. In ma kaji suna faɗa, suna faɗa ne akan taƙiyya, amma wallahi ba su yarda da shi ba. 'Yan shi'a fa suke zagin matan annabi, suke zagin sabon annabi, suke bara'a da sabon annabi. Yanzu irin wa'annan suna da haƙƙi na wala'i? Ba su da haƙƙi da za ka jibince su ka ce dan kaza dan kaza, ba su da shi, ba ƴan uwanmu ba ne, ba su da kusanci da mu, ba mu da kusanci da su. Su kan sun faɗa, sun ce Allah ma bai haɗa mu ba. Sun ce Allah ahli sunna daban, Allah su daban, manzon su daban, manzon mu daban. Dan mu mun ce manzon mu shine wanda Abubakar Siddiq yake khalifarsa. Sun ce to su kam wannan manzon sun kafirce mashi, sun kuma kafirce ma wanda ya aiko su. Sannan shi wannan Khamenei, shugaban addinin ƙasar Iran wanda aka yi bombe ɗin shi aka kashe shi, ku je ku duba littattafan shi. Duk wayannan aƙidu na Shi'a, na tuhumar Qur'ani, na zagin sabon annabi, na zagin matan annabi, duk suna cikin littattafan shi. Shi ya iya larabci, ya rubuta littattafai da larabci, ya rubuta da farisanci, ba abu ne wanda yake ɓoye ba. Sannan shi wannan Khamenei, shugaban addinin ƙasar Iran, ɗan buraza ne. Littafan Sayyidu Qutb da ya maganganun ɓatanci, ya kafirta da musulmi da shugabannin musulmi. Wannan mutumin da aka kashe, shugaban addinin ƙasar Iran Khamenei, shi ya fassara su zuwa harshen Farisanci. Da haka dukkan sharri ya haɗu gare shi. Da haka ɓarna ce Allah ya kauda ita. Walhamdulillahi rabbil alamin. Da haka yan uwa musulmi, dole musulmi ya san aqidar wala wal bara, wa zai so, wa zai ki. Musulmi ake so mumini, kafiri ake ki. Abu na gaba na 10, a hirɗinku kada wani musulmi, kada wani mutum ya yi kuskura ya ɗauko mana littafin hadisi ya karanta inda annabi ke bayanin faruwar fitintinu, sai shi ai da ma annabi ya faɗa, ai ga hadisin annabi ya faɗa irin wannan abu da ya faru ɗin nan zai faru. A'a, baka isa ba, ba wanda ya sai haka sai malamai. Annabi da ya gaya mana a ƙarshen zamani fitintinu za su faru. Daga duk fitinan ta zo sai mu ce wannan yana cikin gaskiyar magana annabi. Wannan ma fitinar in ta wuce sai wannan ma yana cikin gaskiyar annabi. Annabi ya faɗi ya ƙoƙa kashe-kashe, hare-hare za su yawaita a ƙarshen zamani. Wannan ma yana cikin su. Amma ka ce wannan da ke faruwa yanzu shine annabi ya faɗa a nan, a'a. Da kada ka yadda ka dinga fassara hadisai da abin da ke faruwa a wannan zamani ka ce wannan ne, wannan ne, wannan ne. Kun ga lokacin da ka ta faɗa da Saddam, wasu ta kawo hadisai ce akwai wata dukiya ta zinari za a yi faɗa a kanta, sai suka ce ita ce. Gashi nan Amerika da ƙawayenta sun taron ma Saddam. Da haka abin da annabi ya faɗa cewa za a yi faɗa akan wasu kuɗi, to gashi na ya bayyana. To kaga wannan kuskure ne. Amma in abin ya wuce sai mu ce Allahu akbar, annabi ya yi gaskiya. Ga fitintunu suna ta faruwa, dama ya gaya mana ƙarshen zamani za a yi fitintunu. Amma kai da kanka ce za ka fassara mana abin da ke faruwa ka ce shi ne annabi ke nufi, a'a. Sai dan ya faru ka ƙirga shi cikin fitintunu da annabi ce za su faru. Abu na ƙarshe yan uwa, duk wata fitina ta faru takan ba baya da ƙura. Duk wata fitina ta yaƙe-yaƙe ce ko ba ta yaƙe-yaƙe ba ce, in ta riga ta faru sai ta bar baya da ƙura. Ga wasu daga cikin abubuwan take bari, ga ƙurar da take bari. Na farko, mutane za su shagaltu daga barin ibada. Yanzu ka dubi yadda tun lokacin da ake wannan yaƙin, tun lokacin aka yi wannan hari, mutane suka ta surutu. Maimakon aje makaranta, maimakon a ci Ƙur'ani, musamman muna cikin azumi, sai surutu. Duka shiga social media maganar ce. Maimakon ana cikin watan azumi, watan Ƙur'ani, a shagaltu da karatun Ƙur'ani, a shagaltu da tafsiri, sai ka magana kawai Amerika, Isra'ila ta kai hari Iran. Kowa nashi ta'aliki daban, kowa nashi comment daban, kowa abin da yake faɗa daban. An shagaltu daga ibada a watan da ake ibada. To ne ce ƙura ta farko da fitina take bari, take tayarwa, ta shagaltar da mutane daga ibada. Abu na biyu shine Shagaltar da mutane daga neman ilimi. Kaga mutum ba ruwan shi da neman ilimi, ba ruwan shi da zuwa wajen malamai, amma surutu ka zo ka ji kamar suda. Na uku, fasikai za a mai da su su ne manya. Yanzu wani matsala da ke faruwa, za ga wani kawai ba aikin da yake illa browsing. Me aka ce, me aka rubuta, BBC London me suka faɗa, Jamus me ta faɗa. An mai da mutane suka jahilai ne fa wa'annan, galibin su jahilai ne, ba su karatun addini, jarida kawai suka sani, amma su ake saurare a ji me za su faɗa, wani labari za su zo da shi. To da wannan an mai da jahilai wawaye shugabanni, maimakon malamai suke da wannan haƙƙi. To wannan cikin ƙurar da irin waɗannan fitintunu suke haifarwa. Abu na huɗu shine barin labari wanda bayi da kai bayi da gindi a cikin al'umma bayan abun ya wuce. Abu na biyar, duk wanda ya sa kan shi a cikin irin waɗannan fitintunu, to ƙarshe mutunci shi zai zube. Na kar ka shigar da kanka ka ce misali Amerika ta yi daidai da Isra'ila ko Iran an zalunce su, an cuce su. Ka bari ka ji abin da malamai za su faɗa, don wannan zai zubar da mutuncinka. Abu na shida, cuɗanya gaskiya da ƙarya. Kamar abin da gaya muku a baya, su ce Allah ya ce wa yau ma'idin ya farhul mu'minu, an yi yaƙi tsakanin majusawa masu bautar wuta da kiristoci, sai Allah ce mu'mina su yi farin ciki. Sai a haɗa ƙarya da gaskiya, wanda manufar Allah nuna ma musulmi kuɗi na masu addini ku za ku yi rinjaye akan Qurayshawa, shi ne manufar ƙissat. Amma sai a juye ta a ba da ita ga irin wannan abu da ya faru. Abu na bakwai, ruɗa matasa. Ruɗa matasa, matashi rasa gane ina gaskiya take. Kawai shi abin zai ɗauka duk malamin da ya iya bakinsa shi kenan shi ne mai gaskiya. Bai kallon wani dalili aka yi amfani da shi wajen magana, dalilin kuma wa ya fasara shi da haka. To sai a rikita matasa. Abu na takwas, raba kan jama'a. Galibi irin wannan matsalolin suka zo sai ga mutane sun dare. Ɗan ƙaramin misali, ku ji lokacin da aka yi yaƙin Saddam da ƙasar Kuwait. Izala ma sai ta rabo gida biyu, a ce wa'annan 'yan Saddam ne, wa'annan 'yan kaza ne. Ƙungiya guda ta dare. To duk lokacin da irin wannan fitina ta faru, takan sa mutane su rabu cikin ƙurar take bari. Abu na tara shine haifar da zubar da jini. Ga can inda aka yi faɗan, inda aka yi kai harin munan, saboda saɓaninmu sai mai faɗa da juna, sai ga ana zubar da jinin juna. Abu na ƙarshe ko na goma shine taɓarɓarewa tsarin tsaro, sai kuma ba 'yan wato maɓannata damar yin ɓanna. Kamar magana na gaya muku, Dr. Abdullahi Gadon Ƙaya ya ce lalle a mara ma Iran, lalle a ma Iran addu'a duk da saɓanin da muke da su. Kaga wannan magana tashi sai ta buɗe ma 'yan shi'a ƙofa, suka samu ƙara ƙarfin tallata addinin shi'a. Haka Professor Mansur shi ma abin da ya faru kenan. Wato Mansur wannan Yalwa sun buɗe ma 'yan bidiya ƙofa, 'yan shi'a sun buɗe masu ƙofa. Cewa ai gashi na mutanen kuma sun ce ai mana addu'a. Wannan illa ce babba. Haka na ji Professor Mansur Sakkwato, shi ya yi abin a zo a yaba, amma kuma nace sai yanzu Prof, ku ne kuke taba Iran kariya tun 80s kuke ba Iran kariya, har mutane suka ɗauki Iran wasu mutanen kirki ne, da sai yanzu ta ɓace. Sannan cikin bayananka ai kamata ya ce jama'a mun yi kuskure, da mun faye ƙasar Iran, muna ganin kamar musulunci suke yi, to wallahi ƙarya ne, ba musulunci suke yi ba. Amma ka dawo yanzu ka ce wai duk abin da Iran ta, duk abin da abin nan Isra'ila ta yi, Iran ta irin shi. A Syria Ta kashe mutum sama da rabin miliyan. Gaskiya ne abin da ka faɗa, amma me yasa tuntuni ka ɓoye wannan gaskiyar? To dole a toshe ma 'yan bidi'a da kafirai da 'yan shi'a, a toshe masu kafa. Ba wata hanya za ka yabi ɗan shi'a. Kama abin da muka yi da wani malami, ya ce wai Allah ya yabi kiristoci. Na ce mashi wallahi billahi tallahi ba inda Allah ya yabi kiristoci a cikin Ƙur'ani. Duk inda Allah ya magana wasu kiristoci a Ƙur'ani, wanda Allah ya kira su sunan Nasara ko ahlul kitab ko ya kira su ahlul injil, ya yi magana ne akan su wanda suka musulunta. Ma ba inda Allah ya bi kirista. To haka ba inda ba Yahude, ba inda ɗan shi'a ya cancanci yabo, balle a taimaka ma wanda ke bin addinin shi'a ya ji ƙarfi ya ce har mutanen kuma sun faɗa. Abu na ƙarshe shine maƙiyafa ana buɗe musu kafa za su samu nasara a kanmu matuƙar muka bar tafarkin ahlus sunna. Naka a taƙaice a gurguje, ku yi haƙuri na tsawaita. Harin Amerika da Isra'ila a kan Iran kamar faɗan ɓarayi ne wajen raba abin sata. Hukumar ila salatikum.